Algahatu malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Malam, an shigo lafiya?
Alhamdulillah.
To barka da shigowa karo na biyu.
Masha Allah.
Malam, illa dai darasin da za mu tattauna a wannan zama mai albarka shine wani babban al'amari ma wanda mafi yawan mutane a yanzu kusan gaskiya mun fara wofantar da wannan babbar ibada mai daraja, ita ce haƙƙi na maƙwabtaka.
Na'am. Na'am.
Idan aka ce maƙwabci ko maƙwabtaka, malam, menene maƙwabtaka ko menene maƙwabci?
Na'am. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنام وسيد المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم يا حكيم علمنا علما نافعا وارزقنا عمل به وارزقنا الإخلاص في القول والعمل في الظاهر والباطن بجاه حبيبك ورسولك صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.
Amin. Alaihi wasallam.
Jama'a masu sauraro da masu jin mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Watan shi izan aka ce makotaka, to shine misali kamar abin da ake kiran shi mujawara.
barakatuh. Na'am.
Menene mujawara ko makotaka? Shine misali kasancewan cuɗanyan mu'amala tsakanin mutum da mutum a sanadiyan kasancewan ƙila gidansu ya zo kusa da kusa, ko gonan shi ya zo kusa da kusa, ko rumfan shi na shago ya zo kusa da kusa, ko kujeran shi na ma'aikata ya zo kusa da kusa, ko ofis ɗin shi a wajen aiki ya zo kusa da kusa, ga nashi ga nashi.
Mhm. Mm. Mm.
To da haka yanzu sai shari'ar musulunci sai ta yi ƙoƙarin ta ɗaura wani igiya tsakaninsu na mu'amala wanda za a gina mu'amalan nan tsakanin ƙarƙashin amana da gaskiya, saboda shi ɗin ya amince ma zamantakewa da shi, shi ma ya amince ma zamantakewa da shi.
Mm. Mm.
To wannan shine misali haɗuwan garu da garu kamar yadda na faɗa, ko gida da gida.
Mm.
To wannan shi za a iya kiransa a matsayin makotaka.
Na'am. To wane ne kusan za a iya cewa wane maƙwabcina ne?
Na'am.
Mm.
To akwai makotaka na suna, akwai makotaka na ma'ana.
Mhm. To.
Eh, akwai makotaka na suna, akwai makotaka na ma'ana. Menene makotaka na suna? Daga gidana sai gidan wani, daga gidan wani sai gidana.
Mhm.
Wannan makotaka ne na suna, saboda kasancewan alaƙan zamantakewa waje ɗaya ya haɗa mu, ko daga ofis ɗina sai ofis ɗin wani.
Mhm.
Amma makotaka na ma'ana shine a zamantakewa na da wani, wani ihsani da kyautatawa ya shiga tsakanina da shi, me na tare mashi na zulumi da fargaba da tsoro, wani gudunmuwa na bashi a zamantakewansa a lokacin da yake buƙatan taimako, wani taimako na bashi na natsar mai da tsoro a lokacin da yake cikin tsoro.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Misali kuma wani gudunmuwa na bayar yayin da na ga zuri'ansa ko ‘ya'yansa za su shiga cikin wani hali na halaka, wajen ganin na jawo su ga barin faɗa ma wannan halakar.
Mm.
To wannan shine makotaka na ma'ana.
Mm.
Eh, kaga misali za mu ɗauke shi da fuska biyu, akwai makotaka na suna, akwai makotaka na ma'ana.
Na'am. Mm.
Na'am.
Mm. To yanzu akwai adadi na gidaje ko gonaki inda mutum zai ce ga iyaka adadin maƙwabtana, ko kawai dai baya da iyaka?
Na'am. To, akwai adadi, tunda misali shari'a ta gindaya adadi ɗin.
Na'am. Mhm.
Misali kaman akwai wani hadisi na Imam al-Bazzaru da ya ruwaitar da shi a cikin misali Musnad nashi, wanda yake cewa daga Abdullahi dan Amr dan As, manzo Allah sallallahu ta'ala sallam yana cewa maƙoci gida 40 ne.
Mm. Na'am. Daga inda gidanka yake?
Gida 40 ne.
Mm.
Hassan al-Basri da ya zo misali daga cikin marasil nashi a fassala wannan ma'ana, sai ya ce gida 40 ɗin da ake nufi to zai tashi ne ya zuwa gida 160 maimakon gida 40.
Mm. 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 Mhm.
Saboda wasu na ɗauka in an ce gida 40 zai zama a gabanka gida 10, baya 10, gaba kudu arewa 10 10, sai ce a'a, gaba gida 40, baya 40, Gabas 40, ai yamma 40, ai kudu 40, a arewa 40.
Na'am. Mhm. Mm.
To waɗannan 40 40 ɗin kaga in mun haɗa shi ne zai ba mu 160.
160.
To waɗannan su ne adadin gidaddaji na makotaka. To ba nan tashin hankalin yake ba, sai in mun lura da tsoratarwa da bulaliya da shari'a ta yi ma wanda ya kasa kiyaye haƙƙin makotaka. Shi yasa misali kaga Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani na cewa abudullah ko wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, sai ce wa bizil qurba wal yatama wal masakini wa ibn sabili, ko kuma wajar zul qurba wajar bil janbi. To a wajen wannan matsala na ajjar zul qurba, to malamai sai suka tafi akan cewa shi a nan akwai fassarori da suka kalli abin ta mabambantan fuskoki. Akwai wanda suka ce shi jari je ma'ana makoci wanda yake misali zal qurba shine wanda addini ya haɗa ku. Wasu kuma suka ce a jari zul qurba shine wanda misali zumunci na jini ya haɗa ku. Wasu suka ce to wancan shi kuma makoci wanda yake manisanci shine wanda addini bai haɗa ku ba. A inda ɗaya fassarar su ma suka ce to makoci manisanci shine misali wanda zumunci na jini bai haɗa ku ba. To duka waɗannan akwai haƙoƙi da suke da shi akan makocinsu. Imma a gida ne, imma a rumfan kasuwa ne, imma a kujeran ofis ne, imma a gona ne.